Sunana Gagan Sethi, kuma ni job seeker ne. Addini na kuma shine kamar da yadda ka sani, Guru Nanak shine ya kirkiro addininmu. Tambaya, wai shi musulmi ne? Shine tambaya na. Ɗan uwa yayi tambaya. Yana bin addini ne mai suna Sikh. Shi ɗan Indiya ne, kuma yana tambaya. Shi ɗan Sikh ne, kuma wanda ya kirkiro addinin su shine Guru Nanak. To yanzu yana tambaya na ne, shi Guru Nanak musulmi ne ko kuma a'a? Dan uwa, musulunci kalma ne na Larabci da yake nufin mutumin da ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah Maɗaukaki. Duk wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah Maɗaukaki shi musulmi ne. To tunda ni har yanzu ban haɗu da Guru Nanak ido da ido ba, ba zan iya cewa tabbas lalle shi musulmi ne ko a'a ba. Amma Guru Granth Sahib, wanda shine littafin su na addinin Sikh, kuma addinin Sikhism addini ne wanda ya yarda da wasu gurus 10. Na farko shine wanda ya kirkiro Guru Nanak da kansa. Na ƙarshen shine Guru Gobind Singh. Ƙanina ya tambaye ni shin cewa ni ina ganin Guru Nanak musulmi ne? In na karanta littafin Guru Granth Sahib, in na karanta ayan farko, bugun farko, ayan farko, ana ce masa Japuji. Na Guru Granth Sahib, na Adi Granth, a bugun farko ayan farko ana kiransa Japuji. Ayan yana cewa akan Allah Maɗaukaki gaskiya ne, kuma shine ya yi halitta, kuma ya tsarkaka daga tsoro da kuma wani buƙata, kuma shi kaɗai yake gudanar da lamura, kuma baya da ƙarshe, yana da girma, yana kuma da adalci. To a dogaro da wannan, ya ɗan yi kama da ayoyin Kur'ani na Suratul Ikhlas, Sura na 112, aya na 1 zuwa aya na 4, inda yake cewa ka ce Allah ɗaya ne. Jabuji shi ma ya ce Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Ka ce Allah ɗaya ne babu wani, Allahu Samad, Allah bai da farko kuma sannan bai da ƙarshe. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad, ba wani abun da ke kama da shi. Haka in ka sake karantawa a littafin su na Sikhism. Sikhism addini ne wanda yake kaɗaita Allah, yana kuma kiran Allah da sunan Ek Onkar in Allah bai bayyana ba, in ya bayyana kuma ana kiransa Onkar. Kuma sun ba da sunaye daban-daban ma Allah maɗaukakin sarki. A littafin shi gurin a Sikhism, Allah maɗaukaki ana kiransa kuma da Atal, mara ƙarshe, ana kuma kiran shi Kartar, mahalicci, ana kuma kiransa Sahib, Allah, ana kuma kiransa Parvardigar, mai bayarwa, ana kuma kiransa Rahim, mai rahama, ana kuma ce masa Karim, maɗaukaki, ana kuma kiransa Wahi Guru, Allah ɗaya na gaskiya. To saboda wayannan fahimta da suke cikin littafin Guru Granth, saboda wayannan dalilai, ina tunanin Guru Nanak kamar musulmi ne, domin musulmi shine wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah. To amma abin da malamai suke faɗi akan wannan sabon addini na Sikhism wanda ya billo aka fara shi a ƙarni na 15 a ƙasar Punjaba, a dai wannan ƙasan nan. To malamai sun yi bayani cewa wai haɗewa ne tsakanin musulunci da kuma addinin Hindu, haka wasu malamai suka faɗi. To saboda wayannan ayoyi, Guru Nanak ya yarda da Allah ɗaya ne, ya yarda cewa Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, baya da sifa ko hoto, kuma yana da tsananin ƙarfi. Amma dai ni bani da wata masaniya akan cewa shi Guru Nanak ya yarda da Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah, ban sani ba. A'a, ni ban sani ba. Amma saboda wannan koyarwa nasu ya yi kama da na musulunci, zai iya yiwuwa musulmi ne, amma kuma ni dai gaskiya ban sani ba, ban sani ba. Amma kuma a wani rashin sa'a lokaci yana ƙurewa, akwai cin hanci a cikinsu. Yanzu da zaka tambaye ni shin Jesus shi musulmi ne, ba wani kokonto, shi Jesus Christ musulmi ne. Ko me yasa? Suratul Ali Imran sura na 3 aya na 52 an ce Isa alayhi salam musulmi ne. To kaga ba aya a Kur'ani da ya ce Guru Nanak musulmi ne. Saboda wayannan, to amma in na karanta Bible akwai gurare da dama a gurin inda suka ba da tabbacin Jesus Christ musulmi ne. Amma kuma ka sani akwai canje-canje a Bible. Akwai kuma cushe-cushe da aka yi, saboda haka bayan da za ka yi ka ce duka kalman Allah ne. Kaga ba zan ɗaura hakkin ma Annabi Isa tsira da aminci ba, amma in na duba na ga abin da ya kasance daidai, ba zan damu da abin da Bible ya faɗi ba, tunda Kur'ani ya ce Annabi Isa tsira da aminci musulmi ne, Annabi Ibrahim shi ma musulmi ne. Suratul Imran sura na 3 aya na 67, shi ba Kirista ko ba Yahudi ba ne, musulmi ne. To saboda Kur'ani ya bayar na bana kokonto, Amma akan maganan Guru Nanak, Kur'ani bai bayani a kansa ba. Amma saboda ayoyin da na gani a littafin da ya rubuta nake tunani. Amma abin da za mu fahimta, kamar yadda ɗazu na bayani, akwai cin hanci a Bible. To a nan ma abin da muka fahimta shine mutane sun fara bautawa shi Guru Granth Sahib. Guru Nanak bai ce a bautawa Guru Granth Sahib ba. Yanzu da zaka je tsangayan su inda suke bauta, zaka ga inda suka cancanja abubuwa. To kaga ko duk wannan canje-canje ba za mu ce su musulmai bane. To amma ka koma cikin littafin ku, domin duk littafin da ya ce a yi imani da Allah wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma shi ɗaya ne, bai da hoto, kuma ya ce a bauta masa shi kaɗai, to kuma sai ka danganta shi da littafin asali na gaskiya, wato Islam na musulunci.